Masu alfarma su zo su ɗiba a eriyoyin, ba suna nan suna hada-hadarsu ba. Kwanaki na je wani gari, to suke gaya min cewa a dazukansu ana ɗiban duwatsu masu alfarma. Suka ce akan ɗauke su leburanci, akan ɗauke su a matsayin leburori, amma idan suka kai wurin ma'adini mai tsada, to sai a ce duk gaba ɗaya su kauce, an sallame su, a ce duk ku gafara. Idan aka yi nisa da su, sai a kawo waɗansu manya-manyan akwatuna, sai a sa wata mota ta dinga ɗebo irin wannan abin tana zubawa a cikin waɗannan manyan akwatunan. Idan an gama, sai a ɗora a wasu manya-manyan motoci kawai sai a kama hanya. Su ba a so ma su ga abin da ake ɗebowa. Suka ce wani lokaci waɗansu sun taɓa zuwa suka nuna ID card, suka ce su fa jami'an tsaro ne, kuma an turo su ne su yi aiki, suna so su san me ake ɗiba a wurin nan. Aikin da suka zo kenan. To ana ba da labari aka ce sai wato shugaban masu wannan haƙe-haƙen, wanda ba ɗan ƙasa ba ne, ba musulmi ba ne, daga wata ƙasa yake, sai ya ɗaga waya sai ya buga wa wasu manyan mutane. Sai aka ce masa, "Ba su wayar, ba su wayar." Su waɗannan leburorin suna ji, aka rinƙa ɗura wa waɗannan jami'an tsaro ɗin ashariya. Ana dan kaza kaza ku za ku zo ku ci mutuncin mutanen kirki. Ba ku san cewa da izini suke wannan aiki ba. To ku kiyaye kanku. Har da ku ɗan kaza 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 kun isa ku zo kuna mutane masu mutunci suna sana'arsu, suna kawo wa ƙasa ci gaba, ku rinƙa zuwa kuna tayar musu da hankali. Su kuma suna cewa, "Sorry sir, sorry sir, sorry sir." To daga ƙarshe sai su masu haƙo wannan dukiyar ta sai suka ce, "Mun gaya muku ai, da kun yarda da shawara, da kun karɓi alherin da za mu ba ku, shikenan kuma kun yi tafiyar ku." Ka san sharri yanzu a ƙasar nan ya koma alheri.
Iya danƙa wa waɗannan 'yan ta'addan gwamnatin gaba ɗaya. Iyayen gidansu na waje ɗin Amerika da Isra'ila za su iya danƙa musu gwamnatin. Domin sun ga cewa abin da kuke musu na ba su goyon baya bai ishe su ba. Ku yanzu ba kuna ba su goyon baya ba, ana ba ku la'ada ko? Kai yallaɓai, kana goyon bayan Turawan yamma, ana ba ka la'ada ko? To wallahi ina maka albishir cewa la'ada za ta gagare ka. Domin mun ga shugaban Boko Haram a yankin Siriya, yanzu shi ne shugaban Siriya. An danƙa masa gwamnatin Siriya, kuma sai ga shi da Bush suna tafawa, suna shan giya a kofi ɗaya, suna irin abin nan da Bature yake cewa toast, sai a haɗa kwalaba sai a sha. Amma a kwanakin baya fa ya tsaida da gemu, ya ɗaura rawani, wai ana nuna shi da bindiga a daji, wai jihadi yake yi. Amma yanzu kuma ga shi da Trump. Za ku ji haka a Najeriya fa. Muna gaya muku fa kuna ƙin ji, to mu mun isar da saƙonmu. Akwai yiwuwar a ƙwace ƙasar nan gaba ɗaya daga hannun 'yan siyasa da jami'an tsaro a danƙa wa 'yan ta'adda na sosai. Kuma kai mai kaki sai dai ka gudu ka cire kakin ka, ka gudu ka bar ƙasar nan. Kai ɗan siyasa sai dai ka gudu ka bar ƙasar nan, kana ji kana gani. Abin da yake faruwa a Maiduguri fa ya shafi dukkanin musulmi fa. Abin nan fa da kaga yana faruwa kwanan nan aka je, to wai wayannan mutanen yaushe za mu gane su yanzu in ba mu gane su ba? In ba mu gane su yanzu ba, sai yaushe za a gane su? Sun je makaranta, sun kwashe 'yan makaranta, sun yi tafiya su, sai labarin ake yi. Sun je kasuwa, sun dasa bama-bamai, wato sai dai ka ga kai yana tsalle, ƙafa tana tsalle. Sun je wato ainihin gurare duk tasha
Mota inda dandazon mutane suke, sun bisa rumamai. Wa zai wannan ta'addanci in ba Amerika da Isra'ila ba? In ba Amerika da Isra'ila ba, wane ne? Ko da ka ji fa mutum yana Larabci, kar ka ɗauka ba da Yahudu ba ne.